Masu kallon mu a wannan channel ɗin namu na Salinga Pi Network a YouTube channel da kuma Facebook, ina muku kowa fatan alkhairi. Haka kuma da kuke kallon mu a TikTok da masu kallon mu a Zango TV, to ina muku kowa fatan alkhairi. Tambaya ce gare ni ga waɗanda suke Pi da kuma waɗanda ba sa Pi. Yau idan aka wayi gari, wannan bidiyo da muke kallo a sama, idan aka wayi gari hakan ya kasance gaskiya, kai da kake kallon masu mining ɗin Sidra ko Pi whatsoever kake ce musu ai shirme kuke yi, to yaya za ka yi? Tambaya ce kawai, yawwa, yawwa, tambaya is just a simple question. Sai kawai ka je siyan abu, sai ka ga wani ɗan uwanka shi ma ya siya irin abin da ka siya, sai ya ciro ATM na Pi kawai sai ya bada, ka ga fir an biya, an ba shi ticket. Ko kuma a'a, ka je kasuwa ka ga ko ina Pi, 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 ko ina ka ga Sidra, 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 Sidra. How will you feel? Kai da kake denying cewa wannan mutanen they are just wasting their time. Yaya za ka ji? Tambaya fa nake, kar ka tambaye ni in haka bai faru. A'a, yau ni tambayan kawai da ni, idan misali hakan ya kasance ya faru gobe, yaya za ka yi? Kawai sai ka ce min ga yanda za ka yi. Za ka ce ne oho, ka dai bani amsa a comment section. Ni kawai abin da nake so in ji kenan. In hakan ya faru, yaya za ka yi? Da fata masu mining ɗin Pi kuna nan kuna ci gaba da mining ɗin Pi. Masu mining ɗin Sidra kuna nan kuna ci gaba da mining ɗin Sidra. Musamman ma investment ɗin da ake na Sidra is very important. Insha Allahu Rabbi za mu yi program mu ƙara tunatar da mu akan mahimmancin investment akan Sidra. Is very important, zai kuma amfane mu. Sannan za mu yi program mu ƙara jawo hankalin mutanenmu akan holding ɗin Pi ɗinsu. Kada wani abu ya ɗan faru nan da kwana 2 ku ji an ce Pi ya ɗan yi daraja, ka zo ka tunkuɗar da shi. A'a, ka ɗan riƙe tukuna zuwa wani lokaci. Duk da waƴansu sun ce a'a, ka ɗan yi amfani da waƴansu daga ciki, is okay, is allowed, naka ne. Ka ɗan yi amfani da shi, amma dai ka san adadin abin da za ka yi amfani da shi. Yawwa, waƴannan da kuma suke ce maka ai kaza kaza, ɗiba ka ba su, su ma su sa a bakin salati. Ƙila wannan abun da ka ba su suka sa a bakin salati zai ɗan jawo hankalin su ce eh to ƙila fa, amma fa da gaske ne. Amma duk da haka wannan maganar bai canza min tambaya ta ta farko ba fa. Yawwa, in wannan abin da kuka gani yana faruwa a wannan bidiyo ɗin, ya za ka yi? Ni kawai tambayan da nake kenan. Kai da ba ka yi kake ganin ɗan uwanka, abokinka, maƙwabcinka ai kawai abun nan ɓata lokaci yake. Domin muna da wata ɗabi'a, idan abu ya zo sai mu ce to ku ku fara mu gani. To gaskiya namiji wanda ya amsa sunan namiji baya irin wannan, saboda gaba ɗaya rayuwar mu risk ne. RISK, risk. I don't know ya ne risk da Hausa. I don't know, oho, da yake ni dama ba Bahaushe ba ne. So rayuwar mu gaba ɗaya risk ne. Kuma duk mutumin da baya risking ɗin rayuwarsa, to gaskiya mawuyaci ne kaga ya samu nasara. Ka je ka tambayi masu kuɗi. Ka tambaye su, za su gaya maka cewa su risk ɗin da suka faɗa suna da yawa. Na taɓa jin wani da ya faɗa ya shiga wani risk, gaba ɗaya dukiyarsa suka ƙare, sai 3,000 suka rage mishi. To da 3,000 nan Allah ya sake ɗaukaka shi. So risk shine idan ka faɗi, to kar ka ce kuma shikenan ka karya, no, za ka tashi shi ake ce ma risk. Amma ba wai kawai dan ka faɗi sau ɗaya ba kuma shikenan ka koma kwanta, a'a, ka zama mace. Ko mata ma yanzu ma za ka gan su kan ɗauki risk a rayuwarsu. To haka rayuwa take. Duk abin da ya zo maka, in dai har ka yarda da shi, addinin ka yarda da shi, faɗa kawai a yi da kai. Wannan shine. Amma kullum kana cewa ku yi mu gani ma shigo daga baya. Eh, ƙwarai kuwa za ka shigo daga baya. Ba za ka haɗa kanka wanda yake sahun gaba ba, ko da kuwa a wurin sallah ne. Ladan ba ɗaya ba ne. So haka ba za ka haɗa kanka da wanda suka fara yin Pi Sidra tuntuni. Kai yanzu ka shigo ba za mu ce a'a ba, amma dai kale za ka yi, ka san kale ai abinci ya riga ya ƙare, saura ƙanzon na ƙasa shi ake abin nan. To you are not late, amma za ka shiga a yi kale da kai. Saboda haka muna godiya ga Allah mu da ya ba mu dama muka yi wannan abun. Kuma alhamdulillah muna ganin waƴansu mu sun ma fara cin gajiyan shi a waƴansu ƙasashe daban-daban ba namu ba, musamman ƙasashe na Asiya. Saboda irin wannan transaction da ka gani duk mafi yawanci a can yake faruwa. To muna godiya ga Allah, mu ma muna jiran lokaci namu very soon, bai fi saura ɗaya, biyu, uku, huɗu ba mu kai ga gaci in Allah ya so. Assalamu alaikum warahmatullah.